Annabi kai haƙuri. Alhaji, ka taimaka min dan Allah dan Alhaji, idan na kwashe iyali na daga gidan nan ina zan kai su? Ka sani na sani ba ni da wani wurin da zan.
So nawa kana faɗe? Ka sha faɗa ba so ɗaya ba ba so biyu ba, amma ka kasa cika wannan alƙawarin. Gidana ba kai yake buƙata ba, masu hali nake buƙata a cikin gidana. Saboda haka tashi za ka yi. Idan bai bani kuɗina ba, zan fatso masa kansa, ku shaida.
Ranka ya Alhaji, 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 kan mi haka da kai? Wallahi Alhaji, na san gidanka ba ni yake da buƙata. Ni nake da buƙatar gida. Amma ina roƙon arziki dan Allah dan Annabi, ina roƙon arziki. Ka rufa min asiri kamar yadda Allah rufa maka asiri. Ka ƙara min sati 2 in Allah ya yarda za mu warware.
Saurara malam, ka tabbata a sati 2 za ka ba shi kuɗinsa?
Wallahi zan bashi ranka ne. Zan bayar.
Alhaji, a taimaka masa.
Yawwa baba.
Ka tabbatar za ka kawo kuɗi nan da sati 2?
Na gode, na gode. Allah ya ji in Allah ya yarda, Allah ya ji kan uwa da uba. Na gode, na gode.
Wallahi ban yadda ba.
Alhaji, dan Allah dan Annabi, dan babanka ije haji idawo lafiya.
Sai dai in ya rubuta.
Dan Allah dan Annabi. Alhaji dan Allah.
To dakata, dakata. Sai dai in ya rubuta statement da kansa. Idan ya karya wannan alƙawarin, to wallahi ya karya zaman lafiyarsa.
To ni ban ni a rubuta in sa hannu, ni ban iya rubutun ba, amma wallahi duk abin da aka rubuta zan sa.
Ka yadda?
Na yadda.
Ka yadda? To shike.
Na gode, na gode. Allah ya ji kan uwa da uba.
Mai gida, ya dai? Ka ganka ka shigo haka, bai amince ba, bai yadda ba?
Ya amince, amma bisa ga sharaɗin zan ba shi kuɗi nan da sati 2, in kuma ba haka ba ya maida ni hannun hukuma.
Ya haƙura? Hukuma?
Haka muka tsaya.
Mai gida, ka amince?
Ya zan yi? Ya zan yi murja? Na riga na yi kirari na daɓa a ciki na wuƙa. Ni da an riga an yi rubuta na sa hannu da hannuna na yadda in har sati 2 suka cika ban bashi kuɗi ba ya yi yadda ya ga dama da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba mai gida, ya za kai ka amsa wannan magana haka saboda Allah, eh? A magana har da 'yan sanda a ciki?
Murja, ki kwantar da hankalinki. Ki kwantar da hankalinki. Ƙofar Allah ta fi ta cali yawa. Kawai ni dai abin da nake so tun daga yanzu mu zama cikin shiri. Ku kukkulla kayan ku a ɗaɗɗaure. Idan sati 2 ta cika ban samu hanyar da zan yi in biya shi kuɗinsa ba. Shi kenan sai mu bi dare mu gudu mu tashi mu bar masa gidansa. In ya zo kuma sai ya ɗaura ubansa mu gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yawwa. Yawwa, ungo. Koko na 50, ƙosai na 150. Ki ce mata don Allah ta taimaka ta bani rancen siga. Ko na 40 ne, in ba za ta bani ma na 70 ɗin ba, gwangwani gudan. Kin ji ko? Don Allah, ki tabbatar da gurin wannan mata, kar ki so mu a gurin wannan mata na ce ba na son kosanta. Wuce ki tafi kuma ki sauri. Bari in zo in tattara kayan gurin nan. Na abin da zan yi in ya so.
Me nake ji haka?
Eh?
Me nake ji haka?
Shine ihu ka ƙara na ji. Ko?
Kamar ihun Maimuna. Tana ina?
Kamar haka na a'a na aike ta siyan koko fa yanzu nan kuma.
Maimunan?
Eh.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi.
Baiwa Allah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi.
Ya kashe ta. Ya kashe ta.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Inna lillahi.
Me kai mata?
Wallahi ba ni ba ne yalla bai.
Waye waye la ilaha.
Usman ne wallahi, dan gidan Musa mai tangaran.
Alhaji Musa bai tangara.
Eh, a can yake, can gidan Ilkot Road.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya gama da ni. Ayyo Allah na la ilaha illallah Maimuna Allah ya ji kanki.
Baiwa Allah.
La ilaha.
Lahi lazi na tukar nake alƙur'an Ubangiji. Wallahi na fi ƙarfinka. In kaga ka matsa nan wallahi diye ta ka biya ni sai ka cike min kuɗi na.
Malam, wai baka da hankali Alhaji, baka riƙe haka ka ci mana.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Ba fa da kai nake ba fa. Eh.
A waya ce nake so in je in ɗauko.
Aha, to ka ji wani dalilin da zai sa ban sake ka. Da ce min kai zaka je ka ɗauko kuɗin diyyar ƴata ka biya, to da na saki ka. Amma in sake ka kuɗi.
Kaga, saki rigar sa.
Kai ina.
Komai.
Kin gani? Duk abin da muka ɗauka ma ba haka ba ne ba, ashe ba mai girma ba ne ba ma ciwon. Duk inda abin da muka shirya ya riga ya kankama, ai shikenan magana ta ƙare, muna barin gidan nan sai ki dawo.
Umma, idanun 'yan unguwa ni gawa ce. Ta ya zan fita a cikin unguwar nan ba tare da an ganni ba?
Na ce miki ba ta inda.
Dole ma asirin mu ya tono.
Wai Allah, la ilaha illallah.
Kamata ce.
Alhaji, yanzu wannan sai mun je asibiti mun yi cikakken bincike tukunna akan lamarin abu.
Ya kamata ce.
Yanzu likita a samu yadda za a ɗauko ambulance sai a ɗauke ta.
Shine dama yanzu zan yi waya sai a zo da ita.
Eh.
Sai a zo a ɗauke ta sai a kai ta asibiti.
Sai ma ce.
Alhaji
ita ce.
Ka faɗa mishi. Wallahi ganin ta muka yi a tsoro.
Kawai ganin ta kuka yi?
Wallahi ganin ta kawai muka yi a tsoro.
Sai ta shiga mota ta yi ki ta taho gidanku ta faɗi.
Kana ji ko?
Aka da kanta a cikin gidanku?
Kana ji ko? Kana ji Ni ga zan faɗi gaskiya dan Allah ka haƙuri, zan faɗi gaskiya yar Allah ko?
In ka sake kama mun hannu sai na
Ni wallahi tallahi ni ko Qur'ani ka wallahi tallahi zan dafa. Wallahi tallahi ba mun kashe mu dai kawai mun ga gawar dai a cikin abun nan a zauren gidana.
Shine sai kuka nemi kuɗi a hannun mahaifinta.
Kawai shi ne kuskuren wallahi.
Yawwa, kana ji ko? Shine nace bari in share ko? Shine nace shine ka ya a'a wallahi dan Allah shine nace ko? Kana ji ko? In ka kowa san halin da ake ciki ko? To shine muka ce tunda an zo an aje tun dare ba wata kuɗi ba sai biya mu dan ba mu wani abu dai shine kawai.
Duka biyu kenan. Kun kashe masa ya kuna neman kuɗi.
Wallahi tallahi babu kariya. Ni yanzu na ce a bani Qur'ani in dafa ai.
Ba ku da ku ba.
La ilaha illa Allah da alai.
Ka sake maka barci.
Wala la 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 sake ka dan Allah ba dan Allah dan.
Wa kanka kira wasu. Kanka kira, kanka kira su.
Wayo! La ilaha illallah. Wayo! Wayo la la. La ilaha illallah.
Ke nufi da wannan bayanin?
Abin da nake nufi a nan, daga nan zuwa gobe idan ba su amsa laifinsu ba, za mu tura ku kotu. Can ne kotu za ta bincika ta gano. Kotu ce kaɗai take da ikon zartar da wannan hukunci da kake so.
To na ji. Yanzu kenan ma iya zuwa mu je mu ɗauki gawarta a wajen likita, mu je mu jana'izar ta.
A'a, kaɗan ba mu lokaci kaɗan domin mu kammala binciken mu a nan.
To shikenan. Hello, barista. Yawa, barista.
Assalamu alaikum.
Ina gajiya?
Barka dai. Ai yanzu nake tunanin zan zo gida.
Ai maganar zuwa nan ba sai ka zo ta ba, hankali ne a tashe, barista.
To lafiya dai, me ya faru?
Eh to. To ai, ni da jin abin da nake faɗa. Kai kullum yin magana kai ka fi ganewa gidan haya.